Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tattalin arziki wato da raya ƙasa, wato shirin Kasuwanci a Yau, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wato inda shirin ke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi tattalin arziki kamar yadda ya gabata, har ma da noma da kiwo da wasu batutuwa da suka shafi hada-hadar kasuwanci a ciki da ma wajen Najeriya. A yau za mu tattauna ne akan maudu'in da ya shafi ƙarancin mai da kuma wato harkokin tattalin arzikin baki ɗaya, tare da masanin tattalin arziki da muke da shi, wanda muke tare da shi yanzu haka cikin wannan ɗakin watsa shirye-shiryenmu. Amma kafin na gabatar muku da bakon da kuma wato jin irin wainar da za a fara toyawa ko kuma da ake toyawa a farfajiyar tattalin arziki, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu gabatar da shi sannan mu ɗora. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yanzu kuma lokaci ne da za ku ji wato bakon namu wanda yake Alhaji Yusha'u Aliyu, wanda yake masanin tattalin arzikin ƙasa ne a nan Najeriya. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum Malam Umar, amma Malam Yusha'u Aliyu.
To Malam Yusha'u Aliyu, to madalla.
Thank you, Thank you.
To ranka daɗe, mu fara da kallon matsalar da ke ƙasa a yanzu ta wato ƙarancin man fetur da ake ganin ya mamaye kusan manyan biranen Najeriya a daidai wannan lokaci. Shin tun da farko ma me ya haddasa wannan, wato ina gizo ke saƙar?
To shi man fetur yana tafiya ne da siyasa iri-iri. Kuma tun da Allah ya sa aka gano shi yake tafiya da siyasar nan, ba a Najeriya kaɗai ba, a'a, duk tattalin arzikin duniya haka. Kuma yana da tasiri sosai wajen gudanar da harkokin gwamnati da harkokin kasuwanci, kai da harkokin zamantakewar mutane. Saboda haka ne lokaci da dama za ka iska cewa ƙasashe masu tasowa sun kasa samun matsaya wajen tabbatar da daidaita ita wannan sana'a na man fetur da kuma abin da ya shafi zuba jari a cikinsa, saboda waɗannan kasuwancin, saboda akwai mutane da dama waɗanda suke da tunani daban-daban a kan shi man fetur ɗin. To amma abin da ya fi a jan hankali na kowane lokaci shine yanda ake ta ƙoƙarin a nuna wai shi man fetur ɗin nan akwai wani lokaci gaba kaɗan wanda zai zama bai da tasiri. Wannan ganganci ne. Eh to, za ka iya cewa ruwa zai rasa tasiri saboda ka gano wani ruwa?
To. A wai abin da ake gani, ko da yake masu ra'ayi ne, cewa in aka samu ci gaba na hasken rana da watakila ababen hawa za su ci gaba da amfani.
Eh. To yanzu tun da aka yi zinare, ka taɓa jin me ake da zinare da darajar shi ya ɗauke a duniya?
Eh, eh, lalle, lalle.
Me ake? Saboda haka shi wannan wata yana cikin abin da ɗan adam ya ba mutum kyauta, shi ko mutum ɗin nan zai ta gano amfaninsa ne, kamar yadda da kafin a gano shi aka yi wani tunani, haka abin da aka gano ɗin ɗan adam ɗin ne zai sake tunani a kansa, sai kuma ya juya wani ɓangaren.
Oh, to, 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 to. Mm.
Ai ana kiran shi black gold.
Ai,
To shi zinarin asali wanda ake ce ma gold, wanda Mansa Kanka Musa ya fi kowa tara shi a doron ƙasa, wanda kuma ƙasar Mali ba wanda ya tara zinare kamanta, amma yanzu yana ƙasar Switzerland.
ah, ai,
Za a ce bai da amfani ma tattalin arziki? A'a, kai dai ba zai maka amfani, amma idan ka to yana daga cikin siyasa.
ah,
To amma dole ne mu san cewa wannan man fetur da yake a ƙarƙashin ƙasa, wanda ƙasashe da dama sun amfana da shi, kamar Saudi Arabia, kamar ƙasar Iran, kamar ƙasar Russia, kai rikicin Crimea da Russia da gaba ɗaya har sai a'a, yana da nasaba da waɗannan abubuwa da kasuwansu a duniya.
to. Eh, haka ne. Eh, eh. Ah, duk akan wannan. Oh, oh, to, to.
Saboda za ka iska cewa duk ran da farashin mai ya tashi a duniya, to akwai fa tasirin Rasha.
Mm,
Shi yasa ake cewa OPEC plus.
mm, to.
To ita plus ɗin Rasha ne ita kaɗai.
Oh, to ta ina tasirin nata ke tasowa?
Saboda tana da shi da yawan gaske, tana kuma da wato da kimiyyar sarrafa shi da gaske, tana kuma da faɗin kasuwan da ba wanda ya ya zo ya takara da ita a ƙasar a Europe gaba ɗayansa.
Mm. Ah, fiye da kowace ƙasa. To ita tana da arzikin man fetur ɗin ne ko saye ta?
Tana da fetur, tana da gas, tana da ilimin sarrafa shi, tana da ƙarfin siyasa, tana kuma da ƙarfin kasuwa.
To, wai, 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 gagara ba ɗauke da eh.
To kaga a Najeriya kafin a gano man fetur Na farko wato a Ilobiri. Sai aka ta gaya mu musamman Hausawa cewa ai da gyada da auduga aka gina Najeriya.
To, lallai kuwa.
Shi ma wannan yana da kyau mu dawo mu fuskanci siyasan yadda take. Gyada da auduga tun 1914 da aka kafa Najeriya, an samu mutanen arewa da nomansu da kiwonsu da tattalin arzikinsu. To da aka same su da shi, ai ba gwamnatin tarayya aka yi na haɗaka ba, an yi gwamnati ne wato Ta yankuna.
ta yankuna.
Saboda haka kuɗin arzikin auduga da gyada na yankin arewa ne, kuma arewa aka amfani da shi.
duk na yankin
Shi kuma dan jari hujja wanda ya zo a matsayin Royal Niger Company ya siyar ma masu mulkin mallaka, British government, ya saida musu kasan, shi kuma ya ci gaba da karɓan haraji na mutane da na noman. Saboda haka ne ma ita kanta wannan dalar gyada ko dalar auduga ko wato ba wai tattalin arziki ne ya zo da shi ba, ƙarfin arzikin wani mutum ne wanda ake ce ma Alasan Ɗan Tata. Shi ya zo da dalar gyada saboda ya nuna ƙarfin arzikinsa da ƙarfin kasuwancinsa, ya tattara su, amma ya tattara su ne saboda a zo a kwashe su, a rabu, a bar ƙasan da su, a kai ma ƙasashen Turai wanda suke sarrafa shi, su kuma suna industrial revolution. To saboda haka ne akwai abubuwan da dama da za mu yi saiti a kai. Farko mu gane cewa kowane ɗan adam yana da tasirinsa. Zan baka misali kamar yadda na bayar da man fetur. Idan ka kalli misalin yadda ake ta kambama cewa akwai artificial intelligence da zai zo ya raba mutane da aikinsu.
Haka ne.
Ana ta faɗa ko? To sai a daina haihuwa?
A'a, ba za a daina ba.
Sai a ce mutum bai da amfani?
Ba za a daina ba, yes, eh.
Shi mutumin shi zai ƙirƙiro abin da zai yi.
Haka ne, haka ne.
To saboda haka ne wannan ƙarancin man fetur da aka samu da gangan ne. Da gangan ne.
To ta ina gangancin ya samu asali?
Gangancin yana da ta wajen samar da shi.
To a cikin ƙasar?
A cikin ƙasar. Saboda duk inda aka ce maka ana da motocin da ke buƙatar man fetur, ya kuma zamana cewa ƙasan ta dogara da kuɗaɗen man fetur ɗin.
Haka ne, tabbas.
Saboda haka abin da zai samar da shi dole ne kamfanonin su yi tsarin da za su samar da shi, a kuma samar da tsarin ko ta kwana. Shi yasa ake duk noman da kake a ƙasa aka sanar da kai tun zamanin Annabi Yusufa, tattalin arzikin Islama ya sanar da kai, aka sanar da sarakuna yanda ake tattalin arziki in za a shiga yunwa. Ma'ana sanda aka yi noma to sai a ci, sai kuma a ijiye, a kuma inganta ajiya.
To amma me yasa ake alakanta sanya wato gurɓataccen mai ko wani chemical, wani sinadari na methanol, cewa shine aka saka ya yawaita a cikin ƙasa da wato janye wannan gurɓataccen man ya haddasa halin da ake
Malam Umar, yana so ka ɗauki tunaninka ne ka mai da shi 2020, sanda aka kulle tattalin arzikin duniya gaba ɗayansa da sunan wani pandemic.
saboda wannan cuta.
Ba na so ma in kira sunan da pandemic, pandemic economy.
Eh, haka.
Da aka kulle shi, farashin ɗanyen mai ya faɗi.
Ya faɗi, haka ne.
To da ya faɗi, ƙasashen da suke da hangen nesa sun siyi irin waɗannan ɗanyen man fetur ɗin.
Haka ne.
Suka ije wanda za su aje, suka gyara wanda za su aje.
Saboda ya yi arha a
Saboda ya yi arha a ciki. Sannan kuma kowa ke ne aka same shi da yawa wajen ajiya, ai hakan cika mishi magunguna.
Lallai kuwa, sosai kuwa,
In kuma aka zo bukatun shi ana fito da shi sai ya mutane illa.
Haka ne.
Wannan bai yana da nasaba da wannan abin. So daga ƙazamiyar riba wanda 'yan kasuwa ke nema, suka sai ɗanyen mai da arha, suka gyara shi, suka aje shi, suke kuma neman ragwagen ƙasashe waɗanda ba su da tsari a kawo musu, sai a kawo musu kuma a ƙwace kuɗinsu.
To wannan shine abin da ya faru kenan.
Duk tattalin arziki ya san wannan. Har yanzu ɗin nan sanda abu ke tsada, har naira, har dala, kakan ga mutane kan ɓoye kuɗi ma na ƙasashen waje in an yi hangen zai tsada.
Haka ne. Haka ne.
Saboda akwai dalilai uku da Irving Fisher ya bayar, dalilin da mutane ke riƙe kuɗi shi kanshi. Akwai speculative motive, akwai transaction motive, akwai precautionary motives. Waɗannan motives guda uku suke sa ɗan adam ya aje kuɗi. To abincin ma da abubuwan da ake yi, akwai dalilan da ake aje su.
Haka ne.
To wannan Ɗaya daga ciki kenan.
Eh.
To mu ya ba mu samar da tsarin ba?
Har aka fada cikin matsala.
Sanda ɗanyen man yake da arha aka rasa yadda za a yi shi a duniya, mu ya ba mu samu yadda za mu tace shi ba?
Eh, wai ganin cewa mu ba mu da, ko in ce dukkan matatun man mu ba su aiki, dole sai an dogara da
In ba su aiki, ta yaya za su yi aiki?
Eh, sai an gyara su.
Ka taɓa jin an ce kar a shigo da ɗanyen kar a shigo da tataccen man fetur saboda a yi refinery?
A'a, lalle.
Amma ka taɓa jin an ce a daina shigo da shinkafa don a yi noman shinkafa?
Eh, an yi wannan ƙwarai kuwa.
To ina tunanin mu ke zuwa ne?
To, wato duk suna da alaka.
Suna da alaka. Abinda tattalin arziki ke so ko da wani lokaci, shin ka gane cewa menene jigon babban bankin ƙasa?
Eh.
Wato daidaita farashi. Abinda yake so a daidaita farashi shine za a barka da abin da kake samu na albashi.
To.
Ka gane ko? To kuma za a bar aikinka.
Eh, na gane. Za a Oh, za a bar maka aikinka, haka ne.
Za a bar maka aikinka. In an daidaita farashi.
Eh, to lallai kuwa.
Sanda duk farashi ya canza, akwai wanda za su rasa aikin yi.
Eh. Oh.
To shi sa ake nema a daidaita farashi na dogon lokaci wanda daidaituwan, yanzu bari in baka misali.
To.
Amma wanda za su fahimci wannan su ne kamar mutanen da kan je aikin haji shekara-shekara, kuma suka ɗauki kamar shekara 15 zuwa 20 suna zuwa aikin haji, suna ganin farashi na canzawa.
Oh, eh, na gane. Eh. Eh, haka ne.
Ɗan lemun da kake sha riyal 1 ya koma riyal 10.
Eh, yanzu ya koma. Eh, Eh, lalle.
Ka taɓa gani? Ba za ka gani ba.
Ba a gani a ƙasa.
Ba gani.
Oh, to
Saboda an samar da tsari na daidaita farashin.
Ah, sai dai watakila tsawon shekaru dai ya ɗan ƙara ɗan kaɗan.
Ai dole ne tattalin arziki yana buƙatan farashi ya canza, amma ba abin da ake ce ma, wato da turanci zan faɗe shi, consistent, seemingly irresistible.
Eh. Oh, To.
Hawa uku.
Eh, to.
Farashi ta canzawa, ya ta canzawa, kuma ya ƙi daina canzawa.
Wanda Bahaushe ke cewa tashin goron zabo.
Shine ya ƙi canzawa.
Ya ƙi canzawa.
To da an samu wannan, an samu matsala.
Ah.
To su waɗannan kayayyaki na tataccen man fetur suna cikin abubuwan da kan daidaita farashi a cikin tattalin arziki.
To,
Ina yawan jin mutane suna faɗin wai cire tallafi bai shafi talaka ba.
To.
To yau ƙarancin mai ya shafi talaka ko bai shafi shi ba?
Ya shafe shi, ya shafe.
Mu daina wani tawili, kawai a kalli tattalin arziki yanda yake.
To in an ce janye tallafi bai shafi talaka ba.
Na'am.
Kamar kana da ja akan wannan, ta ina kuma al'umma kamar irin ne za su gane cewa-
Ina da ja sosai. Ta ina ne abin da ake magana a farashin man fetur ake magana. Shi kuma farashin man fetur yana da blockchain, yana da abin da ake ce multiplier chain. Wato idan farashi ya canza na sai da man fetur, duk wanda ka sani mai kuɗi bai dame shi ba.
Oh, saboda yana da hali.
Saboda yana da kuɗin da zai iya siya. Amma talaka da bai da hali zai fara aje motar shi, ya shafe shi.
Sosai kuwa, ya shafe shi.
Wanda ya zama dole zai shiga mota, za a ɗaga kuɗin mu shiga motan inda za shi ya sana'ar shi.
Tabbas.
In ban ruwa yake a rafi da inji zai siyo ɗan mai ɗin ya canza.
Ya saka ƙwarai kuwa. Tabbas.
Idan aski yake yi, yana da ɗan janareto, farashin ya canza, kuɗin aski zai canza, kuɗin yankan ƙumba ma zai canza.
Ƙaru.
Wannan ba wani ƙarya a cikin shi. Sannan idan ya canza, zai canza ne ya cinye abin da ke raguwa a jihunka.
To.
Su kuma waɗannan da ke can sama wanda suke da kuɗi, bai cinye abubuwan da ke a jihunsu, hasali ma ƙara musu yake yi.
To.
Baka misali?
Yawa, ba mu misali ba.
Alhaji Aliko Dangote yana sai da siminti.
To.
Farashin gas ya canza, zai canza farashin siminti shi.
Eh, lalle kuwa, haka ne.
In ya canza farashin siminti shi, ribar da yake samu za ta ƙaru ne ma.
Eh, karuwa za ta yi.
Bai shafe shi ba.
Eh, lalle bai shafe shi ba.
Amma amma kana ɗaukan 30,000, mudun shinkafa sai ya canza, mudun wake sai ya canza.
Tsadar ma su ƙara musu.
Dama kana iya kashe 1,000 ne a kwana ɗaya, a kwana 30. Duk sai farashin da gero da dawa da wake suka canza.
Duk suka ƙara.
Saboda haka sai kayi ba ɗaya.
Lalle kuwa, tabbas.
To ya shafe ka.
Oh.
So saboda haka mu dawo a daidai tattalin arziki. Tattalin arziki na kowa da kowa ne.
Na.
Kuma ana ceton marasu ƙarfi ne.
Sannan ana ceton waɗanda wato kuɗaɗen shigansu yake dindindin iri ɗaya, wato abin da ake ce ma fixed income, ɗan albashi, ko farashi ya sake a kasuwa ba za a canza mashi abin da ake bashi ba.
Oh, haka ne.
So hawa hawa. Saboda haka wannan farashin da ƙarancin man fetur, a tunanina dole ne sai an samar da matatun man fetur.
Yawwa, to shine abin da nake so dama mu kai ga wannan, domin talaka ko waɗanda suke kallon mu a wannan shiri za su yi mamakin cewa yadda ake ta korafin cewa bai dace a janye tallafin man nan ba, kuma masana tattalin arziki ire-iren ku kuna ganin cewa ai janye tallafin ma shine mafi alkhairi.
Na'am. Eh, wato janye tallafin hawa biyu ne.
Oh, to.
Akwai lokacin da ya dace a janye, akwai abubuwan da ya kamata a yi kafin a janye.
Akwai kuma
Sannan akwai abubuwan da za a yi kuma bayan an janye. Saboda shi tallafi counterproductive ne. Abinda ake ce ma counterproductive, a za ka zuba jari, zan zuba jari, wancan zai zuba jari, a samu riba. To ba za ka gane ribar tana da amfani ba, saboda tattalin arziki a ƙarƙashin kasuwar da ake ce ma kasuwan bai ɗaya, wato perfect market, shine ana son shi kowa ne ya zuba jari ya samu abin da ake ce ma wato riba, gwargwadon riba, normal profit.
Ok, ba wacce ta wuce.
Ba abnormal ba.
Eh, abnormal haka.
To saboda haka idan ka duba wato ita shi tallafin gaba ɗaya, akwai amfanin shi a gajeren zango idan aka yi abin da ya kamata a yi kafin a cire shi, kuma aka yi abin da ya kamata a yi bayan an cire shi. Saboda haka zai samar da wasu yanayi matattalin arzikin ƙasan a gajeren zango, zai samar da matattalin arzikin wani abu a matsakaicin zango, sannan a dogon zango kuma akwai abin da zai samar.
To bari mu ji waɗannan zangogi, ko in ce zango-zango har guda uku.
To sai ka kalli kasuwan da ake ci, a'a, idan ka kafin ai muna maganar kasuwan man fetur ne.
Man fetur.
To sai ka kalli kasuwan communication.
Oh, na buga waya.
Na buga waya, sadarwa.
Haka ne.
Sanda ya shigo, kafin ya shigo, akwai tallafi iri-iri na gwamnati A kansa.
A kansa. Haka ne.
To amma 'yan kalilan ke amfani da shi.
A wancan lokaci, haka ne.
090 lambobin wayan kenan. Ka je Nitel ka karɓa, ka je ka biya 350,000, dubu ɗari kaza, amma 'yan kalilan ke amfani da shi.
Haka ne.
Sannan ana kashe kuɗaɗe masu yawan gaske wajen samar da duk abin da shi kamfanin yake nema na sadarwa da injina da equipment da ma'aikata da sauransu. Gwamnati da ta cire kuɗaɗen da take kashewa a wannan wurin da wanda ta samo a wannan wurin, sai ta zuba a gona, sai ta bar ma 'yan kasuwa. To 'yan kasuwan da aka bar ma shine aka bar ma kamfani mai ma da kamfani mai E da sauran kamfanoni. Su kuma da suka zo, saboda sun zo sun zuba kuɗi da yawa, sai suka sa riba mai yawa, abnormal, a gajeren zango. Saboda haka ba za ka iya siya ba, ba zan iya siya ba, amma da yawa za su iya siya. Sai aka sai da layi ₦5,000, 10,000, 20,000. Sai in za ka yi waya minti 1 a ce maka ₦100.
Haka ne.
Ko ka yi saƙon 10 ko 3, minti 1 ka yi.
Minti 1 ne, haka.
Saboda suna neman ƙasa miyar riba. To ran da kuɗaɗensu suka fara dawowa, sai suka fara rage farashi, sai yana ƙaruwa, masu amfani da shi na ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa a gajeren zango kenan.
Suna ƙaruwa.
'Yan shekaru kaɗan an shiga matsakaicin zango, sai suka ci riba, sai wasu suka ƙara shigowa, sai aka ƙara zuba jari. To da aka ƙara zuba jari a dogon zango yanzu, sai almajiri mai bara yana da waya.
Kwarai kuwa.
Zai yi waya, ya ka samu abinci?
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda mene? An bar ma 'yan kasuwa sun zuba jari, sannan ribar da suka samu ta kai matsayin su sake dawo da ita, sannan a faɗaɗa yanayin, sannan ya zama yana da arha, sannan kowa ya same shi. Saboda haka a dogon zango yanzu kowa na da shi. To shi sa tallafi yake counterproductive akan abubuwa, ya hana shi ya girma.
Oh, to.
To amma me aka yi na hana tallafin? Shine a samar da abin da ake so a farashin da za a iya siya.
Sannan a samar da kamfanin da za su zuba jari, sannan a samar da masu zuba jari wanda za su tabbata da zuba jarin, sannan kuma su ɗibi mutane aiki, su kuma rinka biyan mutane kuɗaɗensu, sannan kuma su sa hannu a waɗannan kamfanoni a gina rayuwar mutane da iliminsu da lafiyansu duk inda suke, su gina lafiyar mutane da iliminsu.
Tabbas. Eh. To.
To haka sai ya buɗe. Ba za ka zo kai gidan mai ba, amma maƙotanka hanyar gwata da ruwa zai fita ba kai musu ba.
Ba ka yi ba, na'am.
Ko kai gidan gas, ɗan clinic ɗin da ke kusa da kai, saboda tukin kamfaninka baka taɓa siyo magani ka kai domin a taimaki mutane a farashi mai sauƙi ba.
Mm. Eh. Eh. To, to.
Economic of scale in an kai wannan level ɗin wanda zai sa wance ya shigo, wannan ya shigo, wannan ya shigo, sai competition ya shigo.
Eh. Eh.
To wannan competition ɗin a perfect market shine ake buƙata a kowane irin kasuwa, saboda ya zama na cewa ta ɗore, ta kuma ɗauki ma'aikata, ta kuma biya haraji, ta kuma rage ma gwamnati ayyukan da ya kamata ta yi, sannan ta samar da ci gaba wanda zai shafi sauran ɓangaren tattalin arzikin ƙasa. A dogon zango ma ana sa ran man fetur ɗin da ake cewa bai da wani abu ya buɗe gonaki.
To. To, to, to.
Eh, of course. Ka haƙi mai a Gombe, ka bar Alƙaleri, ka je Sharfuri, ka je Sarkin Fawa, an samu rijiya a tsakiyar daji, kuna ɗiban fetur.
Ai kai. To, misali. Eh. Eh. To.
Kamfanin yana ɗiban mu, gwamnati na samun riba.
Eh.
Amma ana haƙe pipe ɗin shi ana fasawa. To maganin kar a haƙe pipe ɗin, tun da manoma ne da abuna, kamfanin ya samar da manyan gonaki duk ya ɗauke su aiki.
Eh. Suka samarwa. Eh. Ai, to, to.
Saboda haka su zamana cewa sun san kayansu ne.
To, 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 to.
To irin waɗannan abubuwa. To amma kullum akwai, kamar yadda aka yi magana, tsaran Najeriya, Saudi Arabia
Eh. Mm.
tana samar da wutar lantarki. Bari in yi shi dalla-dalla. Kamar ƙasar Saudi Arabia tana da mutum miliyan 27 da baƙi miliyan 3, su miliyan 30.
Yauwa to. Eh. 30. Mm.
Kaji kwata-kwata miliyan 30.
Eh, miliyan 30. Eh. In ka haɗa jihohi biyu ma kila na Najeriya, eh, sun fita.
Lagos da Kano ba su fita ba. Shikenan. To ita wannan Saudi Arabia sai tana samar da wuta megawatt 60,000.
To, dubu sittin.
Sai kuma megawatt 60,000 kuma bai ishe su ba.
To.
Suna ƙara ƙirƙiro sabon wutar lantarki.
Eh, to.
To sai ga ƙasar da take da mutum miliyan 200 amma ta samar da megawatt 5,000 ana munna.
200. So, Malam Yushau, bari mu je hutun rabin lokaci.
Wanda To masha Allah.
Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka dakata.
To na'am. Na'am.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda ake wato tattaunawar tamu take kayawa. Na tabbata ni kaina da nake waɗannan tambayoyi ina jin sababbin batutuwa, kuma na tabbata kuma haka yake gare ku cewa ashe haka wato harkokin hauhawar tattalin arziki, tashinsa da faɗuwarsa yake. To kamar dai yadda shi wannan masanin wato tattalin arziki ya fara koro mana bayani, kuma lokacin yana nema ya mana halinsa, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora mu ji ƙarashen zancen wadda na zaƙo ni kaina in ji wato yadda za a magance irin wannan matsala a Najeriya. Ku dakace mu. To jama'a madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kafin tafiya hutun rabin lokaci ɗin, wato kun ji tattaunawar da muke yi tare da bakon namu na yau, wato Malam Yushau Aliyu, inda muke wato masanin tattalin arziki, inda muke tattauna kan wato batutuwan da suka shafi harkokin man fetur. Muna so mu taɓa wasu ɓangare, amma tun da muka fara mun wato tsaya ne a wannan ɓangare na yadda man yake da yadda ake samar da shi da yadda ya kamata a riƙa samar da shi. Ranka ya daɗe, barkanmu da dawowa.
To barka mu sosai, thank you.
To madalla.
Yawa.
Yauwa, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana bayani akan irin matakan da gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗauka don magance, wato ka yi maganar dogon zango da matsakaici da gajeren zango. Yaya za a bi baya ga magance wato samar da matatun mai a kuma cire wato da kuma cire wannan tallafin mai ɗin?
To shi dai tallafi tunda ya tabbata yana wahalar da gwamnati, kuma 'yan ƙasa suna amfana da shi amma kaɗan, saboda haka tattalin arzikin kuma yana wahala.
Mm. Mm.
To abin da ya kamata na farko shine lalle gwamnati ya kamata ta cire hannunta a man fetur, musamman saboda dokar da aka sa ma hannu Na Petroleum Industry Act, wanda ya kawo sabon tsari wanda duniya take jira, masu zuba jari ke jira.
Eh. Mm.
To wannan doka ta yi kyau. To abin da yake da kyau a cikinsa kuma shine kamar yadda gwamnati ta mara ma wato ɗan kasuwa Aliko Dangote ya zuba jari.
Mm.
To shi wannan mutum irin suna da amfani sosai a cikin tattalin arziki kowane iri.
Na'am.
Don mutumin da zai cire biliyan 19 ya gina matatan mai, sannan kuma a yi alkawarin cewa a cikin capacity ɗin wato kamar 600, 650 na miliyan wanda za a iya sarrafawa a cikin ƙarshen shekara na a samu misali 450.
Mm. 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 Na'am.
To kaga an kai matakin farko na samun man fetur tatacce a cikin ƙasan.
Oh,
To abin da gwamnati za ta yi, duk da tana ba da tallafi, sai a duba farashin man da zai siyar.
eh. Mm. To.
In aka duba farashin man da zai siyar ya samu riba,
Mm. Eh.
sai mu ɗauki ɗanyen man fetur ɗin mu siyar mishi. Shi kuma ya madadin a ce matatar man fetur tana nesa da Najeriya, sai ya biya kuɗin transport.
Ah.
To yanzu ga ɗanyen man kusa da shi.
Eh, haka. Oh.
Kuma kasuwan OPEC ba ta hana mu haƙa mu siyar ba. To mu haƙa mu siyar a cikin ƙasan.
Oh. A cikin ƙasar. Eh.
Sai gwamnati madadin ta siyo shi a ƙasashen waje, sai a siya a gunshi. Sai a ci gaba da sayar da shi a wannan farashi.
Oh.
Kaga matakin farko an fara samu. Mataki na biyu kuma, to masu zuba jari manya-manya, kuma ku zo ku zuba jari, a ba da lokaci ku zuba jari a sababbin matatun man fetur na zamani.
Na'am. Mm. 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 Oh, to, to.
Tunda joint venture ake operating na ainihin matata inda ake haƙo man fetur ɗin tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da Shell Petroleum da kuma Exxon Mobil.
Haka. Mm.
To tunda su Exxon da Shell ba mu yadda ma su zuba jari su yi refinery ba.
To.
E, saboda tun a Murtala Muhammad Indigenization Decree.
Akwai dokar da ta
Tun sanda Murtala Muhammad ya Indigenization Decree, ya ce aka mai da British Petroleum ta dawo African Petroleum.
Mm, to, to. Oh, to, to.
To kuma bai kamata a koma baya ba a ce Shell muke so ta zo ta gira mana refinery a ƙasanmu ko kuma Exxon Mobil.
Oh, to, to. Oh, to, to. Eh, to amma yanzu da muka samu attajirin cikin gida Aliko Dangote da ya gina wannan refinery a wannan matatan mai, za a iya cewa an kama hanyar da kake magana ɗin?
Na'am. Kwarai da gaske, saboda waɗanda kuma suke ƙoƙarin su karɓi license su je su siyo mana tataccen man fetur a duniya, duk waɗannan kamfanoni su kira su haɗe su ma su yi refinery a ƙasan.
Mm. To. To. Ah. Oh, to ya zama akwai gasa kenan abin da ake cewa.
Ya zama akwai gasa da Dangote da su.
Eh. Oh.
Sannan kuma a sake samar da refinery nan ba a bakin ruwa ba, a Lekki.
To, a ina?
A samar da ita a tsakiyar Najeriya.
Ah, to, to.
Saboda haka samar da ita a tsakiyar Najeriya, an daɗa raya tsakiyar Najeriya a ciki har da Abuja, an kuma daɗa mai da Najeriya a dunkule.
Mm.
Sannan kuma an samar da yanayin da duk abubuwan da za a yi tattalin arziki zai tafi ko'ina cikin sauri, madadin yana gefe, wato kuɗin tafiya, transport cost, zai ragu zuwa kowane yanki da ake so a raba shi in yana tsakiyar Najeriya.
Mm. Mm. Eh, eh, eh. Mm. To amma ai muna da matatan mai a garin ko a jihar Kaduna?
Matatar mai da ke garin Kaduna da matatar mai da ke garin Warri da matatar mai da ke Port Harcourt, duka waɗannan matatun mai ne wanda an mun samu matsala da su saboda sun kasa dawowa hayyacinsu su kuma yi mana aiki.
Mm. Mm. Mm, to haka ne.
Saboda haka kuma 'yan ƙasa suna da shakkun a sai da su, ko shi ne dalilin da yasa aka ƙi gyara su.
Mm. To.
To a sai da su kuma ba da abin da ake ce ma wato kuɗin darajansu ba.
Oh. Eh, haka na gane.
Ka fahimta ko?
A wulakance.
A wulakance. To in za a sai da su da darajarsu, to a siyar da su da darajansu, 'yan ƙasa su san an sai da su da darajansu, kuma a kar a siyar mu wanda za su daɗa ci da mu baya, a siyan mu da waɗanda za su raya shi ya aiki.
Eh, haka ne. Mm. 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 To. Mm. To, to, to a madadin dama a ce tunda an samu attajiri musamman mutum ɗaya da ya gina tasa, to ai kenan akwai attajiran da za a iya tantancewa da za a saida musu kuma su.
Wato ba zai zama ma kawai attajiri ba.
Oh.
Masu zuba jari,
Oh, to, to.
attajirai su haɗu, Ka fahimta ko?
Eh.
Yanzu misali
Eh, masu ƙananan ƙarfi da yawa sai su
Yanzu misali, waɗanda suke wajen Najeriya kuma suke da sha'awan zuba jari a irin wannan, to a yi musu tallan wurin. Saboda mene? A samo sabon kuɗi daga wajen ƙasan a dawo da shi cikin ƙasan, saboda ƙasan ta samu sababbin jarurruka a cikin ƙasan wanda zai samar da sababbin ayyuka.
To yanzu sai mu dawo ga tambayar da yawa-yawan al'umma ke yi cewa watakila wannan dai rashin tsaro ɗin shi ke firgita masu zuba jari. Mun kai matakin da za a ce rashin tsaro ne yake barazana ga zuba jari a Najeriya?
Ta ina aka kai wannan tsaron? Ai ba a kai ba. Ai, ana dai faɗan shi a matsayin dalili, amma shi jari ma ya fi son inda ake ya fi son inda yake da risk.
A'a.
Eh, ai inda aka fi tsoro ma fi samun riba.
Oh, to.
Eh.
To, saɓanin inda ake zaune lafiya.
Sai yake zaune lafiya amma ba kasuwa.
Eh, to.
Ku ta zama lafiya amma ba kasuwan.
Na ga Kasuwar. Oh, to.
Saboda haka duk inda mai zuba jari yake, yana neman inda zai zuba jari ne ya samu riba, kuma riba mai ɗorewa.
Oh, shi yasa wani lokaci za ka ga bature ya zo ya shiga ma wani wajen da kai ɗan ƙasa, ƙasar ka ce kake shakkar shiga, amma shi ya sai da shi ne irin risk ɗin da
Ai haka ne, saboda za ka duba a yanzu ba ina ne aka ce yana da wahalan zama na zuba jari, misali?
Ko a ce arewa maso Oh, a duniya.
A duniya.
To, ban gane wajen.
Gabas ta Tsakiya.
Gabas ta Tsakiya.
To ya ana zuba jari ko ba a zuba jari?
gaskiya Ana zubawa, ana zubawa.
Yanzu ƙasar Saudi Arabia, a wanda suka zuba jari joint venture na mai da sauran abubuwa suna da yawa. United Arab Emirates, Qatar, irin Kuwait, inda aka yi yaƙi ma, irin su Iraki, irin su Afghanistan ɗin nan da suke cikin haka.
Haka, ƙwarai. Kuwait. Na Gulf, eh, haka sosai.
To kowa dai yana neman abokin hulɗa ne. Amma kuma mu a kiran da muke yi shine lalle a samar da tsaron, saboda zai taimaka, domin idan aka samar da tsaron, an tsara dukiyar mutanen ƙasan ne, saboda ma'aunin auna tattalin arzikin ƙasa na GDP yana amfani ne wato da gudunmuwar da na yi ma tattalin arziki, amma a matakin kuɗi. Ayyukan in na yi noma ne, to za a auna noman buhu nawa na noma kuma kuɗinsa nawa, komin kankantar noman ba.
Eh, na gane.
To shine ma'aunin wanda idan aka tattara na manyan ma'aikatu, na mutane, na kowa da kowa, sai a ce to ƙarfin tattalin arzikin ƙasar nan kaza ne. To ita kuma hukumar da ke mu'amala da su kamar Bankin Duniya da IMF da ƙasashe ma za su duba menene alƙaluman ci gaban tattalin arziki wanda ake ce musu GDP in real time.
Eh, to wannan ya kawo mu gama tambayar da nake so dama in yi maka akan ita wannan hukumar bada lamuni ta duniya IMF, wacce ta bawa Najeriya shawarar cewa lalle ta gaggauta cire tallafin nan baki ɗaya ba tare da la'akari da waɗansu ɓangarori ba. Amma sai gashi ta ci karo da ita kuma wannan ƙungiyar Oxfam, wacce take ganin cewa a'a, tana jaddadawa Najeriya kada fa ta yadda IMF ta ruɗe ta, ta zo ta yi abin da sakiyar da ba ruwa. Kai a matsayinka na masanin tattalin arziki, ya ka kalli wannan saɓanin da su waɗannan manyan cibiyoyin tattalin arziki suka yi?
Ai ni ban ma kalli saɓanin su ba.
To ba
Ah, ni ban kalli saɓanin su ba, na kalli tattalin arzikin ne da abin da yake nema.
To.
Akwai abin da ake ce ma mai ingiza mai kan turuwa a Hausa.
Eh, haka ne. Wato MFI ta kamar ta ingiza Najeriya kenan ko?
A'a, wanda ya ci ingiza mai kan turuwa ya san me zai samu in aka yi wancan. Ita tallafin nan ba ka neman shawara.
Wajen cire ta?
A'a, wajen daidaita farashi a ƙasanka, wato wajen tsaida hauhawan farashi a ƙasanka.
Ba abin neman shawara
ba abin neman shawara ba ne, aikin da aka ɗora ka kai kenan.
Haka ne, na gane.
Ba babban bankin ƙasan da ba aikinsa ba ne ya daidaita farashi, ya hana hauhawan farashi, amma kuma ba a hana haɓakan tattalin arziki ba. Shi kuma haɓaka yana tafiya ne daidai da ƙarfin tattalin arzikin mutane da ƙarfin ajihunsu da farashin da ke kasuwa.
Saboda abin da ka ɗauka ka zama kana jin daɗi kana shiga kasuwa da shi, abin da ka siya wanda ya yi shi kuma yana jin daɗin ya sake dawo da shi kasuwa, 'yan ribar da ya samu shi kuma ya biya gwamnati ribar ta, ai harajinta, shi kuma a samu masa da tsaro ya ci gaba da aikinsa, shi kuma ya je ya zuba jari a wani ɓangare da yake ganin zai samu mafita. Saboda haka kullum a tattalin arzikin ƙasa akwai wasu shawarwari da baka jiran a baka. Ita hukumar IMF, mu ne ya zama na wajibi mu zama ɓangare a cikinta, saboda rajista muka yi, muke kuma ba da namu kason da ake riƙe wannan hukuma. Za ta iya taimaka mana ta ba mu aron kuɗi, za ta iya taimaka mana ta samun mana da waɗanda za su ba mu aron kuɗi, za ta iya kuma taimaka mana da shawarwari. Kamar ni ne sai na zama hukumar lamuni na garinku, sai na ga to ai albashin Malam Umar ai
Ya yi kaɗan.
A'a, ba yi kaɗan ba. Albashin Malam Umar yanzu daidai yake da ya daina ciyar da iyalin shi da burodi, su koma koko ba siga, ya basu su siya, saboda su ma suna samar da 'yan wasu abubuwa nasu.
Su iyalan.
Su iyalan. Ni ne na baka shawara.
Eh, lalle wannan Shawarar.
Ka fahimta ko? To kai ne zaka duba abin da zaka yi.
Gaskiya ne.
Zaka duba nauyin da ke kanka, albashin dama da shi kake, amma nauyin da ke kanka akan albashin, kai ne zaka duba me zaka yi.
albashi, yana nan, amma zaka duba nauyin da ke kanka, da kuma shawarar da aka baka.
Yawa, idan na baka shawara ka daina, amma idan na baka shawara ka daina, ‘ya'yanka za su koma faɗa da kai.
Haka ne, tabbas.
To ka fi son su yi faɗa da kai ko ka fi son ka ba su a zauna lafiya?
Oh, lalle zan ba su ko a zauna lafiya.
Shikenan, sai ka ɗauka.
To ita kuma wannan hukuma ita da ta kalubalanci wannan matakin, ita Oxfam ɗin. Wace hukuma ce wannan, me ita aiki?
Ita Oxfam wato hukuma ce wacce take duba, wato take bincike akan tattalin arzikin duniya, take kuma fitar da rahoto lokaci-lokaci. Akwai hukumomin kuma da ke auna tattalin arziki kaman Fitch Rating, kaman Bloomberg, irin waɗannan. A Najeriya ma muna da Augusto and Co wanda za su auna tattalin arzikin ƙasa, su auna shi, ana ce musu rating agencies misali, credit rating misali, kamar kamfanoni da ke duba wato ƙarfin bashin da ƙasa za ta iya ɗauka da kuma ƙarfin tattalin arzikinta da kuma ƙarfin tattalin arzikin duniya da kuma irin zuba jarin da ke duniya. To ita ta kalli ƙasan, ana so a gina demokradiyya. Demokradiyyar mutanen ƙasan ne za su gina shi.
Haka ne.
To in mutanen ƙasan ya zama na talaucin su ƙaruwa yake yi, To menene zai rage talaucin?
ba raguwa ba.
Shi za ka ba da shawara abin da zai rage talauci, ba abin da zai ƙara talauci ba. Ko kuma ƙasan demokradiyyanta ana neman mutane su yadda da shi.
Haka, kamar da yadda yake faruwa.
Kamar yadda yake yanzu. To menene za ka sa su yadda da shi?
Sassauci.
Sassauci da kyautata rayuwa. To shi sa akan ije kasuwa a tattalin arzikin ma 'yan jari hujjan. Shi ne ƙasar Amurka ta yi abin da ake cewa bail out saboda ta jawo mutane. An fito corona ma ta sa aka buga kuɗi ta raba mutanen ƙasan, ba wanda ya hana ta, ba wanda ya bata shawara. Haba, sai Najeriya da aka zo ana fasa inda abincin yake ana ci da ƙarfi.
Gaskiya ne. To kamar dai yanzu wannan shine za a ce shawara ta rage ga mai shiga.
A'a, mu za mu ci gaba da gwamnati shawara.
Na, to me shawara?
Gwamnati za ta cire tallafi, amma ta samar da muhallin cire tallafi. Muhallin cire tallafi shine a wadatar da man fetur ɗin a ƙasar nan. Za mu iya, mun yi sa'a guda biyu. Na farko, muna da ɗanyen man fetur a ƙasar.
Eh, wannan babban sa'a ne ƙwarai.
Mun yi sa'a muna da babban ɗan kasuwa irin Dangote, wanda ya kifta da bismillah ya gina matatar man fetur mafi girma a duniya wanda take ita kaɗai, wanda za ta samar da man fetur, ta samar da gas na motoci, tankoki, ta samar da man jirgin sama. To me muke nema? Muna kuma da 'yan kasuwan da za su iya wannan.
Su samar da wasu a wasu yankuna.
To ina gizo ke sakar? Saboda na ga yawa yawan ko gwamnati ita bata ma mai da hankali kan wannan matata, tana yawan maganarta ko tana jin ko za a iya samun sauƙin halin da ake ciki na janye tallafi ko barinsa.
Ita gwamnati abin da take dubawa basussukan da ta ciwo da yawa da kuma yadda za ta biya basussukan da kuɗaɗen da ke shigo mata da kuma darajar kuɗin ƙasan. Waɗannan abubuwa su ne suka yi ma gwamnatin Buhari tarnaki. Amma duk da haka, wani abu da gwamnatin Buhari ta yi wanda dole nan gaba sai an tuna gwamnatin an ce kai, Allah ya mashi albarka akan wannan.
To, me kenan?
Shine AKK project Ajaokuta, Kaduna, Kano gas project, wanda abun da ake buƙata kenan. Idan aka samar da wannan gas din, bari ka ji amfanin shi.
To, yau.
A madadin da wutar lantarki an dogara sai an yi hydro, an je inda ruwa yake an yi.
Haka ne.
To za a iya masana'antar da za ta samar da wutar lantarki kamar yadda kudancin Najeriya suke da su da gas.
Da gas.
Tun daga gas ɗin nan. Sannan kuma duk bukatun mutane a arewa, hamada na kusan mu, a samu gas ɗin da yake da arha wanda kowa zai samu. Sai a sake tsari na kowa ya koma dasa itace, ko ƙwaya biyu ne a anguwa, a kowane gida su dasa ƙwaya biyu.
Maimakon makamashi da ake ta sare itatuwan ana.
Duk inda aka yi gona kuma a nemi a samar da muhallin da za a yi cikin wato wannan canjin yanayin da ake samu, kuma da itatuwa ake canza su. Tunda Isra'ila ta iya mai da hamada green, ya zama wato kore shar. To mu da muke da koren taya ba za mu iya kara ba? So daga irin wannan project din da aka zo da tattalin arziki da shi, a sai gaba sai an gama shi za a gan shi kiri-kiri. Abin da ake ce ma ci gaban tattalin arziki da haɓakansa, gas ɗin nan zai kawo. To kafin a cimma wannan shine muke buƙatar refinery a samar da shi. Kaduna refinery ana ta taɗinta a yi sabuwa. Bari in baka misali da nake faɗin tsakiyar Najeriya. Yanzu tsakanin Kaduna da Abuja, in aka buɗe, tun daga jirgin ƙasa ya kai yana wucewa, to a datsi inda ake ganin masana samar da industry, a samar da refinery a wannan dajin da ake akan hanyar dajin da ake tara mutane, a samar da refinery. Dole a samar da tsaron refinery. In an samar da tsaron
Wannan kuma zai tarwatsa 'yan bindiga a
za a samar musu da ayyukan yi.
Za su ma yi watsi
Akwai community development. To irin waɗannan dole ne mahukunta su daina barin ana talauci na shigo ma talakawa ba ƙaƙƙautawa, ba gaskiya ba ne. Shi sa a tattalin arziki na musulunci, Allah da kansa ne ya fito ya tara talakawa.
To, ta yaya?
Da ya ce a ba da zakka, me zai yi da shi?
Oh, to.
Su ne social welfare na musulunci. To gwamnati ta fitar da wannan, duk kamfanonin a fitar da wasu kuɗaɗe na taimaka ma talakawa. Kana da refinery, eh, to haraji kaza da kaza zai tafi kaza ne, kamar da akan ce haraji kaza zai tafi ilimi, haraji kaza zai tafi lafiya, haraji kaza zai tafi kaza. To a samar da harajin lafiyan da zai shafi mutane a duk inda kamfanonin suke, zai rage hayaniya, zai rage tarzoma, zai kuma sa mutane su kishin abun. Mutane ne masu basira a cikin Najeriya, amma abin da ke faruwa, akwai 'yan tsirarun mutane wanda suka sa siyasa a kansu, suke hana wasu abubuwa na yiwuwa, ko kuma a ba gwamnati shawarwarin da zai kai mutane ga talauci. Duk yanda za ka yi game da samar da aikin yi, game da noma, game da duk abin da za ka yi, kuskure ne aka tattafka iri-iri. Da tattalin arzikin Najeriya da aka ji an samar da gyada da auduga da kaza, kamar yadda na ɗauko magana daga farko na ce maka a daina yaudarar mutane, ana gaya musu da kuɗin gyada aka gina Port da Lagos.
Oh, ba gaskiya ba ne. Ai na ga kamar 'yan arewa ke faɗin wannan magana.
Malam, Malam.
Ina kuskuren wannan magana take na?
Malam. Layin dogo da aka gina ya gina noma da komai, da wani kuɗi aka gina shi?
Eh, ana shi ma ana jingina masa gyada da auduga.
To bashi aka ciwo fam miliyan 27.
Eh, amma ci mana bashin kenan Turawa suka yi.
Eh mana, saboda su samu a ɗauki gyada da auduga a kai ƙasarsu.
Oh,
Ai gyaɗan da audugan da aka samu ai don su kai ƙasarsu ne. Ko kuwa a lokacin ginnery nawa kuke da su, textile nawa kuke da su?
Babu ma.
Daga baya ne, bayan da aka yi su. Su kuma da kake magana an ɗauki kuɗin gyaɗa da auduga an gina Lagos da Port Harcourt, shi kuɗin koko kuma fa? A tarihinka baka taɓa jin an yi koko ba, har da Cocoa House?
An yi ƙwarai.
To ina ka taɓa jin tarihin palm oil da aka yi a kudancin Najeriya, wanda Bahaushe bai shan miyan kuka sai an kawo mishi, sai an kawo manja?
Manja, haka ne.
Ka fahimta ko?
Shi ma bashin ne?
A'a, duk waɗannan abubuwa da mutanen ƙasan suka yi suka kuma shahara a kai, manja ana cin shi a gida, ana kuma aiki da shi a kamfanoni na sabulu da kamfanonin magani da wasu kamfanonin abinci. Saboda haka wanda duk ya noma kwakwan manja ya siyar mu wannan gwamnatin da ta kula da su na regional government, su suka yi amfani da kuɗaɗen. Ita Najeriya da ta zo ta haɗu a matsayin ƙasa 1960, ta zama Republican 1963, aka fara faɗace-faɗace. Ana fara faɗace-faɗace aka kai 1966 aka kashe Sardauna. To wani noma aka fita da shi?
A cikin rigima.
A cikin rigima. To haka zo 1970 aka samu man fetur, Gowon.
Eh, lokacin
Har yi shugaba Gowon yake ce ma 'yan Najeriya, matsalar Najeriya ba kuɗi ba ne, yadda za a kashe kuɗin ne.
yadda za a
1973 aka yi naira, sabon kuɗi. Aka shigo da tallafin nan da muke magana a matsayin bridging cost. Shi bridging cost an auna ne, idan aka tato man fetur na Port Harcourt farashi daban, na Lagos daban, na Ibadan daban, na Kaduna daban, na Mubi daban, na Maiduguri daban. Saboda gwamnatin ta duba ta ga a'a, waɗannan 'yan ƙasa ne, ya kamata in dai ana son ƙasan ta zama ɗaya, kamar yadda aka yi NYSC, a ɗauki Umaru a kai shi Akwa Ibom, a ɗauko Maxwell a kai shi Jigawa.
Haka ne sosai.
To haka sai suka ce a'a, farashin ya zama iri ɗaya duk ƙasan, gwamnati ta biya. Farkon shigowar tallafi kenan. An tallafi garuruwan da suke nesa da inda ake samar da man fetur.
Samu Man yadda ake samun sa a kusa.
To sai jami'ai da 'yan kasuwa da 'yan siyasa suka gano man fetur ɗin. Saboda haka da aka daidaita ƙasan, ƙasan na da manya-manyan kuɗaɗe. Yanzu bari in baka misali. A inda muke fira da kai a nan a Katamfe, kai kana akwai gidan da kaga ya kama da masara aka sayar ko shinkafa ko gishiri aka gina? Duk sun kama da kama wani irin kuɗi ne? Kuɗin man fetur. To Abuja da man fetur aka gina ta. Ko kana jin akwai garin da ya kama da Abuja a faɗin Najeriya?
Lallai babu.
Da man fetur aka gina su gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Saboda haka man fetur, kama tsaya kana labarin an gina kaza ba a yi kaza ba. Gwamnoninka da suka tsaya suka dage sai an cire tallafi, sun tsaya a cire tallafi ne ba don gyada ba, ba don auduga ba, domin kuɗin da ake samu a man fetur a basu, a daina sashi a tallafin, a basu su je su yi siyasa da shi.
a riƙa
Saboda haka dalilai kan dalili za ka fahimta menene ya kamata, menene bai kamata ba. Sannan na sha magana, inda ni zan ba shugaba Buhari shawara, da ban taɓa ba shi shawara ya zama ministan man fetur ba.
Tun a farko.
Tun a farko.
Hawansa.
Na sha faɗa, zan ba shi shawara ya zama ministan gona ne, don ya fi son gona, ya ma fi kama da gona.
To.
Ka fahimta ko? Saboda a fetur ɗin da aka bashi, an ɗaga farashin man fetur ya yi sama, ana ta rigiman tallafi hawa-hawa. A halin da ake ciki kuma, ita kanta wannan masana'anta tana neman yadda za a zo ne a wadata mutanen ƙasan da man fetur ɗin nan. Amma lita nawa ake sha a rana? Report sai ya fito a ce maka lita miliyan 92, lita miliyan 42, lita miliyan kaza. To kaga wannan bayanai suna cin karo da juna.
Suna ci.
Ka fahimta ko?
Tabbas, eh.
To lita nawa ake sha a wata, lita nawa ake sha a shekara, kuma nawa ne kuɗin tallafin nan? Kuma ya za a ce mu shugaba Buhari za a ba mutum miliyan 40 naira 5,000 5,000, bayan shugaba Buhari ya fito da tsari da zai ciro talakawa miliyan 100?
To
Irin waɗannan bayanai.
Ranka daɗe, ka koro bayani kuma lokaci ya mana halinsa, amma za mu so nan gaba mu sake gayyato ka don mu ɗora daga wannan darasi wanda yake mai matuƙar amfani da tasiri ga al'ummar Najeriya.
Na'am.
Muna godiya Da lokacin da ka ba mu.
kuma ni ma ina godiya sosai. Ina godiya sosai.
Madalla.
Thank you.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga inda tattaunawar ta kankama, wato tare da masanin tattalin arziki Malam Yusha'u Aliyu, inda ya mana fashin baki tare da warware zare da abawa a cikin tirka-tirkar da ake da ita na batun wato samar da ɗanyen mai da sayar da shi a cikin ƙasa. Da fatan kun wato ilmanta kuma kun ɗauki abubuwa ɗaya, biyu zuwa uku waɗanda za su amfanar da mu a nan gaba. Sannan muna fata kuma gwamnatocinmu su yi izina wato daga cikin irin waɗannan shawarwari da masana ke bayarwa dan gaba. Sunana Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau da kuma ita wannan hukuma ta Kaftan TV, muke cewa mu wuni lafiya.